أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Yace zan batar da su, wala udillannahum, zan riƙa batar da mutane, wannan ya bace, wannan ya bace, wannan hanyoyi guda bakwai duka suna cikin alkawarin da yi. Na biyu ya ce zan saka wa mutane dogon buri, dogon buri da shi zan gama da su. Sannan zan ziga su su riƙa tsaface-tsaface, suna tsatsaga kunnuwan dabbobi. Sannan zan sa su su riƙa abubuwa na canza halittar Allah. Allah ce mai yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riki shaydan masoyi ya gama mummunar asara, asara mai girma. Shaydan kullun alkawari yake maka na ƙarya, alkawari na rudi, magana mara tabbas. Kullun iya abin da yake yi kenan. To shaydan ya ƙi yadda ya tuba, kuma ya jaddada wa Allah shi ba zai dawo ya bada haƙuri ba saboda girma da matsayin da yake da shi dangane da sinadarin da aka halicce shi. To Allah maɗaukin sarki ya ce to za ka je ka ɗiba rabanka iya abin da za ka iya ɗiba, amma bayina nagari baka da wani iko a kansu, baka da abin da za ka iya da su. To shine ya roƙi Allah maɗaukin sarki da ya ɗaga mashi ƙafa kada ya kashe shi har zuwa ranar alkiyama. Allah ce a'a, ba zan ɗaga maka ƙafa har zuwa ranar alkiyama ba, zan dai ɗaga maka ƙafa har zuwa ranar busa ƙaho da mutane za su mutu. So da haka shaidan na nan ba ciwon kai ba tuntuɓe, yana kaiwa da komowa, yana da rundunoni, yana da mataimaka, yana da abokan aiki ta kowane ɓangare don ganin ya halakar da mutane, ya sabbaba wa mutane shiga wuta. To wannan a taƙaice shine shaidan. Mu ba ma ganin shi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ce da shaidan da 'yan rundunar shi masu batar da mutane, wala suna ganin ku ku mutane ta inda ku kuma ba kwa ganin su, wanda wannan kawai jarabawa ce. To ina hikimar halittar shaidan da samar da shi a tsakaninmu? Akwai hikimomi masu tarin yawa waɗanda kai tsaye za ka iya hararowa. Na ɗaya dai Allah ya samar da shi ne don ya jaraba mu. Ita aljanna gida ne na ni'imar da ba a taɓa irin shi ba. To kaga ba za a bar shi kawai kowane hagu a dama ya zo ya faɗa ba. To shine sai aka samar da shaidan, sai a tantance wai suwaye za su shiga gidan nan. Sun yi gwagwarmaya da shaidan. Shi yasa gaba ɗaya ayyukan da za su kai mutum aljanna suke kewaye da ababe na ƙi waɗanda zuciya ba ta so. To sai a ga to yanzu biyayya mutum zai wa shaidan ya ce mashi baka ga wannan sallar in kai akwai kaya ba, in ka je sallar za ka tsire da kaya, amma in ka tafi gidan baɗala nan kuma kafet mai tubus tubus za ka taka. To sai a ga wa za ka yi wa biyayya. Sannan abu na hikima ta biyu ita ce don a laƙana mana darussa masu yawa. Kenan duk yadda mutum ya kai ga koli a daraja, to idan bai bi Allah ba Allah zai iya sauke mashi lodi ba tare da ya kai inda za a sauke ba. Shaidan ya taka mataki na kusanci ga Allah da matsayi a fadar Allah na abin da a wani mala'iku in ka cire annabawa wanda ya taka irin matsayin, amma kuma da ya fandare sai ya dawo kaskancin da mafi kankantar musulmi bai da wannan kaskancin. Saboda duk yadda musulmi yake da yana tattare da imanin shi, yana da alaka da Allah, yana da kusanci da Allah, yana da gata kuma a wajen Allah madaukakin sarki. To akwai hikinkimu da fa'idodi da yawa da shi Allah cikin hikimar shi, wasu mun iya riska, wasu ba mu iya riska ba, da ta sa ya samar da shaidan. Shaidan a ƙarshe in an busa ƙaho zai mutu, daga nan kuma ya gama batar da kowa. To amma ya riga ya ɗiba rabon shi waɗanda zai kai wuta. Shi yasa idan aka je lahira Allah zai yi hisabi domin a tantance rabon shaidan, a kuma tantance na Allah waɗanda za su wuce aljanna. To shaidan ya zo yi wa kanshi tsare-tsare, ya fitar da duk abin da zai fitar na khututul ariza, hanyoyi na batar da mutane. To.
To sai ya raba hanyoyin zuwa matakai guda bakwai, saboda wai kada ya yi aiki a jahilci. To don kada ya aiki a jahilci, sai ya raba matakan batar da mutane zuwa matakai-matakai guda bakwai. Su waɗannan matakai guda bakwai ba wai darajarsa ɗaya ba, a'a, ta bakwai ɗin, ta farkon ita ce babbar hanyar da shedan in so samu ne ya batar da 'ya'yan Adamu a ƙarƙashin wannan lamba. To idan ya gwada mutum, yayi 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 ya batar da mutum a hanya ta farko, to ba zai kyala mutum ba, sai ce bari mu dawo da shi hanya ta biyu mu jaraba mu ga ko zai samu shiga. To da ya zo ta biyu ya ga ya tura mutum subul ya wuce, ya ce masha Allah, wannan namu ne. Mutum bai halaka ba a hanyar farko, amma an halaka shi a ta biyu. Idan ya gagara a ta biyu, zai zo ta uku. Idan ya gagara a ta uku, Allah ya taimaki mutum ya zama ɗan baiwa, zai zo ta huɗu. Idan mutum ya Allah ya taimake shi ya samu kariya daga shi wannan shaidan, to shaidan zai ɗauko shi ya zo da shi hanya ta biyar. Idan bai shiga a ta biyar ba, zai karkaɗo shi hanya ta shida. Idan ya gagara ya batar da shi ko ya ɗiba rabon shi a hanya ta shida, to zai kawo shi hanya ta bakwai. Hanya ta bakwai, duk matsayin mutum sai shaidan ya yi nasara kan shi, har annabawa ba su sha ba. Kaga dai shaidan koya ne sai ya dan kwantali rabon shi, koya ne. To annabawa da manzanni su ne nasu da sauƙi. Shi yasa Allah madaukin sarki a wannan yar gajeruwar surar da take da aya 3, wal asr, Allah ce bayan yayi rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr. Innal insana, wani irin mutum? Kullul insani, duk wani mutum akwai wani abu na asara da ke tattare da shi. Mecece asarar? Ga musulmi ya je gaban Allah, ga littafin shi a hannun dama, ga mala'iku na masu bushara, udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga cikin bushara, ku ci komi da kuka gani. Amma mutum na nadamar riba da damar da shaidan ya samu a ɗaya daga cikin waɗancan hanyoyin har ya kwantali raban shi. Dan gashi ya dan kawo mashi cikas, ya kamata ya samu aljanna level 1 step 1 ta koli, to amma gashi shaidan ya dawo da shi ya dan samu ta ƙasa ƙasa. Ya fi shiga aljannar ba kuma a tashin farko bai shiga wuta ba, to amma saboda haɗari da sharri irin na shaidan ya kai mutum ya baro. To shaidan ya tsara waɗannan hanyoyi ne kamar yadda bayani ya gabata don ya samu sauƙi wajen ɗibar customers. Na ɗaya kenan. Na biyu, don ya iya tantance customers ɗin da ya samu. Idan shaidan ya ɓatar da mutum a hanya ta shida, to yana nan fa ba zai ƙyale shi ba. In shekara ta zagayo sai ce watan promotion ya zo. Ya za a yi mutumin da ya ɓatar da shi a hanya ta shida ya mai promotion ya mai da shi hanya ta biyar? Zai iya mai da shi ta huɗu, ta uku, ta biyu, daga nan sai ya maka shi a ta ɗaya. To daga nan shaidan zai zo ya dukufa ya tabbatar bai fita a ta ɗayan ba. Shikenan ya gama da mutum. In aka zo zai ce to wane namu ne. Kuma abu na uku, idan shaidan ya batar da mutum a hanya ta farko, ko da mutum ya dawo yana aikata abin da waɗanda shaidan ya batar a hanya ta biyu suke yi, shaidan bai damuwa. Ko mutum baya abin, shaidan bai damuwa. A ai tunda dai amma mutum rijista a hanya ta farko, amma yanzu gashi ya zo yana aikata ayyukan da ake batar da 'yan hanya ta biyu a kai, ko kuma yana tsana ko baya aikata laifukan da shaidan ke batar da mutum a hanya ta biyu, shaidan baya bakin ciki. Sai ce ma damar da sunan mutum a lamba ta farko, ko da ya tuba daga gaba ɗaya raguwar lambobin, shaidan ya gama nasara. To wa'innan hanyoyi tun a rayuwa ta Ibnul Qayyim yake ga cewa mu musulmi yadda shaidan ya yi wancan planning mai kyau don ya batar da mu, to mu ko muna da buƙatuwar mu yi planning da ya fi nashi inganci don mu kuɓuta daga batar da shi. Ibn Qayyim din da ya rasu a shekara ta 751 shine ya wannan bayani. Da zai dawo yanzu ce to yanzu ƙungiyoyi za a kafa, 'yan banga, 'yan sintiri, 'yan hizba, 'yan agaji, a fito a gaya za a ba samu kariya daga wannan yunkuri na shedan. To ga hanyoyin guda bakwai.
Shedan ya tsara hanyoyi guda bakwai. Hanya ta farko da shedan zai so ya yi wa ɗan Adamu rijista a ciki shine kafirci da shirka. Yunkurin farko, ta yin farko da shedan zai wa mutum, zai nemi mutum ya yi shirka ne. Shi yasa ce wala udillannahum, wallahi sai na batar da su, bil kufri wa shirki wa zandaka wal ilhadi. Shedan zai zo ya ziga mutum, to wane kai yanzu yadda zamanin nan ya lalace, hanyoyin Najeriya suka zama yadda suka zama, makiya, mahassada, ga ka da arziki, ga ka da mukami, ga ka da ilimi ko karatu, idan ba miƙewa tsaye kai ba, ai sai magabta su ga bayanka. Shikenan yanzu to ina mafita? Sai ya lakana maka, idan kai nan wajen kilomita 700 akwai wani boka. Mafi yawan mutane ba sa zuwa wajen bokan garinsu, kashi 90 ba sa zuwa, na makota suke tafiya, kuma ko na garinsu ya fi iyawa, saboda ka a gansu. Ana zuwa wajen wannan bokan, to ya za a yi, me kake so? Kaza muke so. To ya kaza? Shikenan. Shedan ya riga ya gama tsari tuntuni. Akwai wani wuri da ake ce mashi Bermuda Triangle, sanannen abu ne. Lokacin da muka yi Nihayatul Alam mun ji wasu bayanai da malam yayi akai. Wani wuri ne a teku, ba dama jirgin sama ya bi ta saman wurin face sai ya faɗo. An taɓa samun wani aljani da 'yan jarida suka yi hira da shi da ake ce mashi Kanjur. An tambaye shi wai me a wannan wurin? Ita wallahi fadar mai gida ne. Aka ce wa? Ya ce shaidan ogan mu kwata-kwata nan ne headquarters shi. Annabi ya ce da safe shaidan kan kafa karagar shi akan teku, ya baza yaran shi a shiga duniya ya yi aiki. Ya ce duk batarwar da ka samu ka yi. Aka ce to in kun kawo mutane ya kuke da su? Ya ce kashewa muke yi, wasu kuma mu experimental. Aka ce ya kuke suwa kuke kashewa? Ya ce mun fi kashe arna. Jirgin sama na zuwa zai wuce ya faɗo wurin, 100 musulmi 100 arna. Ana fitowa da su za su yi maza su yanka arna. Me yasa shaidan yayi wannan dabarar? Saboda wannan mutumin kafirci yake yi. Idan baka yi gaggawar yanka shi ba ya mutu da kafircin nan, akwai yiwuwar ya ga wani abu ya musulunta. Kaga mun yi asara, mun rage wa kamfani ma'aikata. Shi yasa da ya kama sai maza ya yanka arna, musulmi kuma sai ya riƙe. Wai su ko musulmi me yiwuwa ya ga wani yanayi ya yarda. Shi yasa sai dan daga musulmi kafa, su ne ake ɗiba a je laboratory a riƙa gwaji. Sai a ce to ya kuke gwajin? Ya ce yadda muke shine, sai a ce a samo allura, ga dai mutum na ta kikkifta haka, yana kikkifta, sai a ce a tsokala idan da allura, sai a cuccuka idan da allura, sai a ga in an toshe wani ana ta haka, ana ta haka bai gani. Sai aljanu su ce madalla, wato in aka caccake ido haka ake yi. Idan sun samu kayan aiki, yadda suka haɗu da boka sai su faɗa mashi. To a tsire mashi harshe, a sa shi ya magana maga zai iya, da haka da haka. To kaga kenan mafi girman abin da shaidan ke so a yi shirka. Shi yasa za ka ga in dai shaidan ya bar mutum ya yi shirka, ya ziga shi, ya burma shi, ya mai rijista, ya ƙawata mashi, to baya damuwa dan mutum ya zo yana ta gina masallatai. Yana daga Turai za ga wani kafiri, mulhidi, zindiki ya shigo nan Najeriya yana ta bin ƙauyuka, yana cin dambu a ƙauye da ruwa mara kyau, saboda wai tausayin ɗan adam. Ya raba wa mutane waye, ya gina musu asibiti, ya biya musu kuɗin makaranta, ya ba su abinci, ya yi wane ne, ya yi wane ne. Shaidan ko a jikin shi wannan aikin da yake yi, saboda ya tabbatar wannan nashi ne har abada. Wannan gina masallaci da ya inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina wa hadha minal kafirina. So da haka hanyar farko da shaidan ya fi son ɗan adam ya aikata sabo da ita, shirka, kafirci, ilhadi da zandaka. Nan ce shirka haɗa Allah da wani, musamman babbar shirka, ko wani abu na camfi, mutum ya je gun boka ya gasgata boka, mutum ya shiga harka ta tsaface-tsaface, duk wannan harkoki ne na shirka. Mutum ya riƙa ɗibar wani abu ya je makabarta. Za ga har yanzu ana gane-gane a makabartunmu, Makabartun musulmi a garin musulmi, duk wanda aka rufe a wurin musulmi, amma ya gane gane har yanzu a ga laya. Kuma in ka ga layar, in aka buɗe ka karanta abin da aka yi, sai ka iya fahimtar wallahi mutanen yanzu ne suka yi abin. Don za ka iya tsintar laya ana cewa to wane da yake so ya takara a 2023, ka san bana aka rubuta wasiƙan nan. Zai wuya in a 99 ne aka rubuta wasiƙan nan, a bana aka rubuta. Wani halakakke an yi ne a kulla bakin shi. Ko ka je ka ga laya da albasa da kan damo an sa ya matsa layar, wai an rufe bakin wanda aka sa sunan shi a takardar. Duk wanda ya haka, shaidan ya riga ya mai rijista. Shi yasa shaidan ba zai damu ba dan ya zo ya koma menene a ce ai yana sallah. Za ga wani daga cikin masu irin wannan tsaface-tsafacen ya fi kowa zuwa harami. Duk sati zai je ya sallah, zai je ya umara, duk Ramadan zai je ya umarar Ramadan. Annabi ya ce umara a Ramadan kamar hajji ne tare da ni, falalatta. Shaidan kowa a jikin shi, saboda ya tabbatar dai wannan sallar ba za ta yi amfani ba. Shi yasa ƙarƙashin wannan yana da kyau mutum ya auna cewa bai auka ma wasu ababe na shirka ko na sabo ba ko na kafirci ba.